Shekarar ta 1442 ma 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky sun gabatar da tattaki don tunawa da munasabar kwana 40 ta shahadar Imam Hussein alaihi salam. Sabon sarkin Zazzau Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli ya shiga fadar masarautar Zazzau bayan an naɗa shi a matsayin sabon sarki na 19. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Yemi Osinbajo ya yarda cewa miliyoyin 'yan Najeriya na cikin matsanancin talauci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin labaran Almizan TV wanda ni Abdullahi Sambo da Cika zan gabatar. Muna ɗauke muku da bitar jaridar Almizan wanda Halima Bashir za ta gabatar. Kamar yadda aka saba a wannan shekarar ta 1422 ma 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky sun gabatar da tattaki don tunawa da munasabar kwana 40 da shahadar Imam Hussein alaihi salam. Tattakin na bana ya gudana ne a zanguna biyar daga zangonni bakwai da aka saba gabatarwa a ranar Talata 6 ga watan 10 shekara ta 2020. Zangonnin dai sun hada da Kano, Pambeguwa, Malumfashi, Kaduna da kuma zangon Gadar Gayan da suka yi nasu a ranar Laraba. Haka kuma an gabatar da tattakin a Abuja a ranakun Laraba da Alhamis, a inda rahotanni suka nuna cewa jami'an tsaro sun afka wa 'yan uwa. Muna ɗauke muku da rahotanni na musamman akan wannan tattakin na bana a shirin rahotannin Almizan TV na yau Alhamis tare da Salaha Ibrahim. Sabon sarkin Zazzau Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli ya shiga fadar masarautar Zazzau bayan an naɗa shi a matsayin sarki na 19. A ranar Laraba da rana ne gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya naɗa shi a matsayin sabon sarkin Zazzau. Ya dai maye gurbin mai martaba Dr. Shehu Idris ne wanda ya rasu a ranar Lahadi 20 ga watan Satumba shekara ta 2020 bayan ya kwashe shekaru 45 yana mulki. Hotunan bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna tawagar sabon sarkin na Zazzau yana isa fadarsa a birnin Zaria. Alhaji Bamalli dai shine sarki na farko a gidan Mallawa a cikin shekara 100 da suka gabata bayan rasuwar kakansa Sarki Alu Dan Sidi a shekarar 1920. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Yemi Osinbajo ya yarda cewa miliyoyin 'yan Najeriya na cikin matsanancin talauci. Ya ce zaɓaɓɓun shugabanni zai kasance ba su da wani amfani idan ba su haɗa kai wajen shawo kan matsaloli da barazana ga rayuwar 'yan ƙasa ba. Osinbajon ya shaida haka ne a wani taron kwanaki biyu kan shugabanni da ake gabatarwa a fadar gwamnati da ke Abuja. Mataimakin shugaban ƙasar ya kuma shaida cewa akwai buƙatar ɓangaren majalisa da nazartarwa su yi aiki tare muddin in dai suna so ba za a ga gazawarsu ga jama'ar da suka zaɓe su ba. Gwamnatin Najeriya ta ba da umarnin yin cikakken bincike kan zargin cewa kimanin naira miliyan dubu sau dubu da miliyan 670 da aka tura wa makarantun sakandaren gwamnatin tarayya domin ciyarwa duk sun ƙare a aljihun wasu ɗaiɗaikun jama'a. Ministan ilimi Malam Adamu Adamu wanda ya shaida hakan tare da haɗin gwiwar hukumar yaƙi da almundahana mai zaman kanta ta ICPC. Wannan dai na zuwa ne 'yan kwanaki kaɗan bayan zargin da shugaban hukumar ICPC ya yi a kan badakalar kuɗaɗen. Gwamnatin Najeriya ta amince da sake gina titin jirgin ƙasa daga Maiduguri na jihar Borno zuwa birnin Fatakwal na jihar Rivers. Ministan Sufuri Rotimi Amaechi ne ya bayyana hakan ga manema labarai a fadar gwamnati ranar Laraba, a inda ya ce za a kashe fiye da naira tiriliyan 1. Idan har aka aiwatar da aikin, zai zama layin dogo mafi tsayi a Najeriya, wanda zai kai tsawon kilomita kusan 1,500 ko kuma tafiyan kwana ɗaya cur babu tsayawa a mota. Ƙarshen labaran kenan, yanzu kuma sai mu bi Halima Bashir da bitar jaridan Almizan. Halima, bismillah.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin shirin bitar jaridar Almizan wadda ni Halima Bashir zan gabatar. A yau ina ɗauke muku da jaridar Almizan ta Juma'a 21 ga watan Safar shekara ta 1442. Jaridar tamu ta yau tana ƙunshe da labaruka masu dama.
Wanda babban labarinta a yau shine yadda 'yan bindiga suka yi wa mata fyaɗe a gabana. Mahara sun kashe jami'an kwastam a Katsina. Ana ƙoƙarin ceto lauya da aka sace a Fatakwal. Domin jin cikakken wannan labari sai ka duba shafi na 3 da shafi na 22 na jaridar Almizan. Ahmad Nuhu Bamalli ya zama sabon sarkin Zazzau. Domin jin yadda Ahmad Nuhu Bamalli ya zama sabon sarkin Zazzau sai ka duba shafi na 17 a jaridar Almizan. Yadda tattakin arba'in ya gudana a bana. Domin ganin yadda tattakin arba'in ya gudana a bana sai ka duba shafi na 12 da shafi na 17. Abin da ya sa na kashe 'ya'yana biyu da kaina, sai ka duba shafi na 10. Cutar corona ta koya min darasi, cewar Trump. Domin jin yadda ya yi bayanin sai ka duba shafi na 3. Daga shafi na 1 na jaridar Almizan za mu tafi kai tsaye zuwa ga shafi na 6, wanda fili ne na a taƙaice kai tsaye tare da Aliyu Sale. Wanda gwarzon a taƙaice na wannan makon shine Idris Haladu, unguwar Haladu, Soba, Kaduna. Don karanta saƙonnin da ku masu karanta jaridar Almizan kuka turo sai ku duba shafi na 6 a jaridar Almizan. Daga shafi na 6 za mu tafi kai tsaye zuwa ga shafi na 7. Wasu azabtarwa da cutarwa ba za su samu mai rauni ba, cewar mahaifin shaida Hassan Umar Aliyu. Don jin yadda firar ta gudana sai ka duba shafi na 7 a jarida. Daga shafi na 7 za mu tafi kai tsaye zuwa ga shafi na 16. Falalar ziyarar Imam Hussein alaihi salam. Don jin falalar da take tattare da wanda ya ziyarar Imam Hussein alaihi salam sai a duba shafi na 16. Daga shafi na 16 za mu tafi kai tsaye zuwa ga shafi na 21, wanda shafin ku ne masu karanta jaridar Almizan na canjin suna wanda kuka aiko da shi. Idan ka san ka bada canjin sunanka sai ka tafi kai tsaye shafi na 21 ka duba don ganin canjin sunanka. Daga shafi na 21 za mu tafi zuwa ga shafi na 24, wanda shine shafi na ƙarshe a jaridar Almizan, inda shafin yake ɗauke da labari mai taken jama'a na zaman ɗarɗar a Ɗandume. Domin jin yadda jama'a suke zaman ɗarɗar a garin Ɗandume sai ka duba shafi na 24 a jaridar Almizan. Da wannan labari mai taken jama'a na zaman ɗarɗar a Ɗandume muka kawo ƙarshen shirin jaridar Almizan, wanda ni Halima Bashir na gabatar muke cewa mu haɗu a mako mai zuwa.
An gaida Halima Bashir. Da wannan bitar jaridar Almizan shirin ya kawo ƙarshe na wannan rana. A madadin kowa da kowa, ni Abdullahi Sambo Cifa nake cewa sai wani makon.